الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tasha na Africa TV 3, muna sake jaddada haɗuwa da ku a cikin wannan shiri ko a cikin wannan shirye-shiryen da wannan tasha take gabatar muku da shi, wanda wannan shirin da muke gabatarwa ci gaba ne da shirin da ke magana akan tafsirin ushiri na ƙarshe, goman ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, da kuma bayani akan muhimman hukumce-hukumcen da ya kamata kowane musulmi ya zamanto ya san su don yin aiki da su. Wanda muka fara bayani a cikin darasin da ya gabata a cikin waɗannan hukumce-hukumcen da ya kamata musulmi ya zamanto ya san su, shine wani hirar da aka yi tsakanin wasu mutane guda biyu, wanda muna cikin wannan hiran kuma lokaci ya yi muka dakata, muka ce za mu idasa wannan hira a taƙaice. Wanda wannan mutane guda biyu shine wani mutum da ke kiran kanshi Abdulnabi, bawan Annabi, wanda ya haɗu da wani daga cikin 'yan uwa mai suna Abdallah, suka zamanto suna hira akan abubuwan da suka shahi tauhidi da nuna wasu kurakuran da wasu musulmai suke aikatawa ko suke yi ba tare da sun san cewa wannan abun shirka ne ba. To don Allah ya sware da za mu ci gaba da wannan bayani, inda shi wannan mutum Abdulnabi ya ce ma shi Abdallah, ai ni ba na shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan na san cewa wa'annan waliyan da muke bi ko wa'annan annabawan da muke sa sunayensu ko muna mai da sunayen mu bayinsu ko wa'annan shehinnai, mun san da ba su cutar da mu da komai, inna ma kawai muna sanya wannan suna ne ko muna neman kusanta da su ne ko muna neman falalansu da kuma darajansu ba don komai ba, don su zama mana tsani tsakaninmu da Allah, ko su zama mana wa'anda za su samu mana ceto a ranar tashin kiyama. To daga jin haka sai Abdallah ya ce mishi, ai ya gabata cikin darasi na gaba ko cikin hiran da muka, Abdallah ya ce ai mun yi bayani akan cewa ai mutanen Annabi Nuhu asalin su salihai ne wanda ake bauta ma, wanda dalilin bi musu biyayya yasa har suka shige iyaka suka fada a cikin shirka. Kenan duk wanda ya zamanto ya cika biyayya ga wasu shehunnai, wuri musu ladabi da neman su abin da ba su iya baka sai Allah, to a ƙarshe za ka samu kanka ka tsundumu a wurin bauta musu, ka ma manta da bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yake mishi ai wannan faɗin haka ai kafirai ma sun san haka da cewa haka suke faɗi, domin suke cewa wallazina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Wanda suka zamanto suka ɗauki wasu mashibinta da suke neman kusantansu ko wasu shehunnai ko wasu waliyai ko wasu salihai, suna neman kusanta zuwa gare su ta yi musu bauta da wasu abubuwa da nau'ukan na bauta wanda bai kamata a yi ma kowa sai Allah. Sai su rinka ci ai mu ba ma yin haka ne illa li yuqarribuna ila Allah, kawai muna so dalilin su mu samu kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yake saboda haka kenan haɗin haka kuskure ne da kuma Allah subhanahu wataala, wanda Allah subhanahu wataala yayi mana hani akan shi, wanda bai kamata dukkan wani nau'i na ibada, sawa'un na baki ne wanda za a faɗa ko na aiki na gabobi, bai kamata a ce za a yi ma wani Allah subhanahu wataala shi ba.
Daga jin haka sai Abdullah ce ƙwarai ku haka ne, mu ai muna yi mu wa'annan mutane. Shine ce lakinnal kuffari yuriduna minhum naf'an wa ana ashhadu anna Allah huwa an-nafi'u ad-dar wa la uridu dhalika illa minhu jalla wa ala. Yace saboda haka ai mu ba ma son wa'annan mutane su cutar da mu ko su amfanar da mu da komai. Kuma su ai kafiran da kace suna faɗin haka, ai su duk da haka kuma suna neman wani amfani a wurinsu. Amma mu ba ma neman su amfanar mana da komai, iyaka kawai ceto da muke so idan an zo ranar tashin kiyama su yi mana ceto ko su zamanto dalilin shigan mu aljanna. Shine Abdallah sai ya ce mishi in ga ai shine haka su ma kafiran suke faɗa na da, domin suna cewa ya abuduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Suna bauta ma wani Allah, wannan abin da suke bauta ma baya amfanar da su da komai, kuma wannan abun baya cutar da su da komai. Sai su rinka ce ai wa'annan mutane abin da yasa muke musu haka dan muna son su zamanto masu ceton mu a ranar tashin kiyama. Saboda haka Malam Abdulnabi mai kiran sunan shi bawan annabi ya fara sanyi. Sai Abdallah ya ce mishi, sai Malam Abdulnabi ya ce mishi cewa ai na ni bana bauta ma Allah, kun bana roƙon wani Allah, to ta ya zaka ce to me ibada? Yace ni bana bauta ma wani Allah, kun bana nan ga bauta musu, to wai kana ce wai bautan su na muke in mun ce mu sunayen mu bawa annabi ko muna neman wani falalan da su ba mu wa'annan mutane, ka ce wai muna yi musu bauta. Yace wai meye ba nan bauta? Shine yake ba matsala, zan baka amsar bauta, me ake nihi da bauta. Walakin hal tuqiru anna Allah farada alayka ikhlas al-ibada? Yake kafin na baka amsa, shin ka tabbata cewa Allah subhanahu wataala ya farlanta maka kaɗaita shi wurin bauta shi kaɗai, kaka haɗa shi da kowa? Nare da kace me ma'anan bauta, kace kun ba bauta ne kake musu, to mu tai a sannu sannu zaka gane wannan abin da kake bauta ne ko ba bauta ba. Shin kafin na baka amsa, ka tabbata cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ma mutane da aljanu don su bauta mar shi kaɗai? Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba a umurce su mutane da aljanu ba, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce can cikin wata aya, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta 'yan adam da aljani face dan su bauta mini ba. To nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bautan nan da nace su yi mini kuma su zamanto mukhlisina lahu din, zamanto sun tsalkake wannan bauta, sun kaɗaita ni ciki, ba su haɗa wani tare da ni a cikin wannan bauta ba. Shine tambaye shi, shin ka tabbata kare da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta a yi mar ibada shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani? Shin ka da haka? Sai ce mishi ƙwarai kwana da. Sai ce ta ina neman ka yanzu. Yace wa ana atlub minka an tubayyana li hadha alladhi faradahu Allahu alayka wa huwa ikhlasul ibada. Yace ina neman yanzu kai mun bayani cewa Allah subhanahu wataala ya farlanta maka kaɗaita shi a cikin bauta, me ake nihi da haka? Sai ya ce ban fahimci abin da kake nihi ba. Yace to ka saurare ni idan ba ka fahimce ni ba. Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin wata yake ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah subhanahu wataala yake cewa ku roki Ubangijinku kuna masu kankan da kai, kuna masu neman falalan Allah, kuna masu neman albarkacin Allah, kuna masu bauta ma Allah shi kadai, domin Allah baya so wanda suka ƙetare iyaka a wurin yi masa bauta, a wurin yi masa addu'a. Kenan roƙo ne Allah subhanahu wataala yake ku roƙe ni, ba na so wanda za su ƙetare iyaka a wurin roƙona. To shine sai ya tambaye shi yake mishi to halil du'a'u ibadatun amla? To shin yin addu'a ka roƙi mutum wani abu, roƙo ibada ne ko ba ibada? Sai ke mishi ƙwarai Abdul Nabi sai ke ƙwarai ai roƙo ibada ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wani hadisi yake cewa addu'a'u huwal ibada, addu'a shine tsantsar ibada. Yake to yayi kyau. Abu na farko na tambaye ka, shin ka rede cewa Allah subhanahu wataala ya wajabta ma bayinsa su bauta mara shi kadai? Kace ka reda. Abu na biyu na tambaye ka miye ma'anar wannan kaɗaita bauta ga Allah subhanahu wataala? Na ka maka misali addu'a. Shin yin addu'a ka roƙi Allah, idan ka roƙi Allah shi kaɗai ka yi ibada ko ba ka yi ibada? Ka ce min ibada ne. To yanzu ina so na tambaye ka kuma, Yace matuƙar ka tabbata cewa wannan addu'a yinta ka zamna da dare kana roƙon Allah subhanahu wata'ala, kana roƙon Allah ya biya maka bukatocinka, ya ƙare ka da wasu munanan abubuwa da ba su da kyau, ka yi ta addu'a Allah kana roƙon shi abubuwa da dama, ka tabbata kana nan gami, kana nan ga ibada. To sai aka samu wata akasi, ka dawo maimakon ka roƙi Allah wa'annan bukatu, sai ka dawo kana nan kana roƙon wani Allah wa'annan bukatun. To shin yin haka shirka ne ko ba shirka ba ne? Sai Abdulnabi ne ya gano cewa lalle yin haka shirka ne, tunda na da cewa lalle kuma ya tabbata cewa addu'a ibada ce, kuma Allah ya ce a kaɗe tashi wurin ibada. To idan na roƙi Allah na yi ibada, to sai na zo kuma na roƙi wani Allah, kenan na yi me? Na yi shirka. Daga nan sai ke lalle wannan yin haka shirka ne babba. Duk wanda ya haka to gaskiya ya yi shirka cikin addu'a, wanda Allah subhanahu wataala ya ce shi kaɗai za a yi ma addu'a, shi kaɗai za a roƙi dan ya biya maka buƙatun da su 'yan adam ba su iya biya maka su. Kenan daga nan ya fara gane kenan na zo na roƙi wani Allah wanda ba Allah subhanahu wata'ala akan abin da baya da iko akan shi sai Allah, kenan yin haka shirka ne, tunda addu'a nau'i ne daga cikin nau'uka na ibada. Malam Abdullah sai ya fara kame misali kuma, ya ce zan ƙara maka misali. Allah subhanahu wataala ya mana umarni a cikin wata aya yake cewa fasalli li rabbika wanhar, kai sallah zuwa ga Ubangijinka dan Allah shi kaɗai, kuma ka yi yanka, duk yankan da za ka yi, ka yi ma Allah subhanahu wataala yanka. Yace nan ga Allah subhanahu wataala ya yi mana umarni da ai mara yanka. Yace saboda haka idan ka yi yanka, shin za a ce wannan ka yi ma Allah subhanahu wataala yanka shi ɗaya, za ka yi yanka ka kira sunan Allah subhanahu wataala sai ka yi wannan yanka, shin yin wannan yanka ka yi ibada ko ba ka yi ba? Sai wannan mai suna bawan annabi sai ya ce mishi a kware kwa idan ka yi yanka yadda Allah subhanahu wataala ya umarce mu yi yanka, ai wannan shine ibada. To sai ce to yanzu wannan yanka sai ka zo ka yi ma wani yanka, maimakon ka kira sunan Allah sai ka zo ka kira sunan wani shehi, sunan wani aljani, sunan wani waliyi, sunan wani abu dai wanda ya zamanto ba suna ne na Allah ba. Ka yi yanka wanda ba don Allah ba, wanda kuma Allah ya umarce mu yi mara yanka shi ɗaya, kai kuma yanzu ka zo ka yi ma wani Allah yanka. To shi yin wannan shirka ne ko ba shirka ba ne? Sai ce to lallai yin wannan shirka ne. Saboda haka Abdullahi sai ce to ka gani haka misalin da yasa na buga maka misali da addu'a da kuma yanka, tunda addu'a yana daga cikin mayya-manyan ibadodi na baki wanda zai zamanto wanda zai za alƙauliya wanda ake faɗa a baki. Shi kuma yanka yana ɗaya daga cikin mayya-manyan ibadodi na aikatau wanda ake aikatawa. To saboda haka ya ce nau'ukan ibada suna da yawa, ba wa'annan ne kaɗai ba. Akwai nau'ukan ibadan da ya kamata a kaɗe ta Allah shi kaɗai, wanda bai kamata ya zamanto ka yi mu wani Allah shi ba, ba wai kawai ya taƙaito akan yanka da addu'a ba ne. Daga ciki akwai rantsuwa, daga ciki akwai neman tsari, daga ciki akwai neman taimako. To daga jin haka sai Malam Abdallah ya ce mishi, a Malam Abdulnabi sai ke to kenan yanzu ka ce neman taimako Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai kamata mu nemi taimako a wurin shi. To me za ka yi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo a cikin wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa a ranar tashin kiyama sai Abdulnabi yake gaya mashi Abdallah, yake to ya za ka yi da wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar tashin kiyama annasu ya'tuna yawmal qiyamati yastaghithuna bi Adam summa Nuh summa Ibrahim summa Musa summa Isa. Mutane za su zo a ranar tashin kiyama suna neman taimako annabi Adam. Idan sun zo ba su samu wannan ba sai su koma zuwa ga annabi Ibrahim. Daga annabi Ibrahim ba su samu ba sai su dawo zuwa ga annabi Musa. Daga annabi Musa su dawo annabi Isa. A ƙarshe za su zo a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam neman taimakon kuma su samu abin da suke so. Kenan yin haka zai nuna cewa kenan wa'annan mutane sun yi shirka kenan. Yake kenan wannan al-istighatha bi ghairi llahi laysat shirk. Yake kenan yin neman taimako ga wani Allah ba shirka ba ne.
Yace tun daga nan hadisi ya nuna mana a ranar tashin kiyama mutane za su zo su nemi taimako ga Annabi Adam, daga nan Annabi Adam ya tura su zuwa Annabi Ibrahim, daga nan shi ma ya tura su zuwa Annabi Musa, daga nan ya tura su zuwa ga Annabi Isa, daga nan ya tura su zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan ke nuna mana cewa ai neman taimako ai ba shirka ba ne, domin da shirka ne ai da bai tabbata wannan aikin da suka yi ba. Shi ne Abdullah sai yake mishi lalle kai mummunan fahimta, lalle kai mummunan fahimta, domin neman taimakon da ake nufi bai kamata ka yi ma wani Allah shi shine wanda ba wanda zai iya biya maka wannan buƙatar da kake neman taimako akai sai Allah. Ka zo ka ce ina nemi taimakon wane kaza ko shehi kaza ko waliyi kaza ko annabi kaza ya bani kaza, wanda wannan abun ba wanda ya isa ya baka shi sai Allah. To wannan neman taimakon ne aka ce yin shi shine shirka. Amma neman taimakon abin da ɗan adam yake da ikon yi maka shi dan ka nemi taimakon shi, wannan ba shirka ba ne. Domin a cikin aya lokacin da Annabi Musa ya ga wani ɗan uwansa wanda ya yi imani da shi yana haɗa da wani wanda mutumin nan bai yi imani da shi, sai ya nemi taimakon Annabi Isa. Annabi Isa sai zo Annabi Musa ba Annabi Isa ba, Annabi Musa sai zo taimaka masa. Da Allah subhanahu wataala yake ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fa wakazahu Musa faqada alayhi. Ya nemi taimakon Annabi Musa akan wannan mutum wanda ya zamanto ba mabiyin shi ba ne. Saboda haka neman taimako a taƙaice, Malam Abdullahi ce ai kai kuskure malam mai suna Abdul Nabi, bawan Annabi. Abin da ake nihi da neman taimakon da aka hana shine wanda ya zamanto ba wanda zai iya biya maka wannan buƙata sai Allah subhanahu wataala. Amma neman taimakon da za ka yi wanda ɗan adam yana iya biya maka wannan buƙata, wannan ba shirka ba ne. Saboda haka Malam Abdul Nabi sai ya gamci ce a to kenan neman taimakon da ake nihi shine wanda ba wanda zai yi maka shi sai Allah subhanahu wataala. Daga nan Abdullah sai ya ce to ina son Abdul Nabi ka saurare ni ya akhi, ina son na kwatanta maka cewa annal awwalina alladhina bu'itha ilaihim sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akhaffu shirkan min ahli zamanina li umurin thalasa. Yace ƙarin bayani, kasancewa lalle wa'anda aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zuwa gare su su ne mushrikan lokacin shi, to shirkansu ya fi karamci akan shirkan mutanenmu na yanzu. Sai Abdulnabi ya mamaki, yake kamar ya yake ina da dalilai guda uku wanda zai sa ka tabbata cewa lalle shirkan mun da mutane suke a wannan zamani to sun fi wa'ancan mushrikai shirka. Yace dalili na farko, ya ce wa'anda suka zamanto magabata na da mashirkanta masu yi ma Allah subhanahu wataala shirka, sun zamanto suna yi ma Allah subhanahu wataala shirka ne a lokacin da suna cikin sarari ba cikin wahala ba. Amma duk lokacin da suka shiga cikin tsanani, su da kansu za su dawo su roki Allah su daina wannan shirka da suke. Allah subhanahu wataala yake cewa fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Mushrikan da sun zamanto duk lokacin da suka shiga cikin tsanani, a lokacin zaga sun dawo suna kankar da kai, suna addu'a, suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye musu wannan tsananin da suke ciki, ya yaye musu wannan wahalan da suke ciki, ya yaye musu wannan matsalar da suke ciki. To amma da wannan matsalar ko wahalar ko wannan azabar da suke ciki ya ƙare, sai ga sun dawo kuma suna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka. Yake halin mushrikan farko kenan. Yake amma mushrikan yanzu za ka same su suna shirka da Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin tsanani da lokacin kuma sarari. Za ka samu mutum lokacin da ya shiga cikin sarari dama yana cikin shirka, ya bauta ma wanga shehi, ya ɗauki wanga abu ya ɗauka ma wanda bai kamata ba, ya zo ya yi wani abun da bai kamata ma wani Allah wurin bauta ne na magana ko na aiki. Haka kuma idan ya shiga cikin tsanani za ka gani kuma wani Allah yake ma shirka. Mutum ne za ga yana tahiya, wai shiga cikin wani musiba irin mutanenmu na zamanin yanzu, sai ga ya kira sunan wani shehi kwani, ya kaza, ya Husainu, ya Aliyu, ya Shehu kaza, ya waliyi kaza, ya kaza. Ji a cikin tsanani ma yana roƙon Allah subhanahu wataala. Amma mushrikan da lokacin tsanani, a cikin tsanani ma yana roƙon wani Allah. Amma mushrikan da sun zamanto cikin tsanani Allah subhanahu wataala kaɗai suke bauta ma. In sun dawo cikin sarari su dawo su yi shirkan su. Kenan yake dalili na farko kenan wanda ke nuna cewa mutanen yanzu sun shirkan su ya fi tsanani akan mutanen da. Yace dalili na biyu shine mutanen da sun zamanto yake Yad'una ma'a Allahi unasan muqarrabina indahu imma nabiyyan aw salihan aw malakan. Mutane da sun zamanto suna roƙon wani Allah ne tare da Allah, wanda ya zamanto wannan mutum yana da kusanta sosai a wurin Allah, ko ya zamanto annabi ne, ko wani mutum bawa ne na gari na Allah subhanahu wataala, ko ya zamanto wani salihi yake. Amma mutane na yanzu suna bauta ko suna neman kusanta zuwa ga Allah da wasu da suka zamanto mafi fajircin mutane ne a cikin duniyar nan. Za ga wasu wani shehin ko wani waliyin ko wani salihin da yake ga cewa wai shi yake neman kusanta zuwa gare shi, wannan mutum babban fajiri ne, yana aikata ayyuka wa'anda ko da jahili bai aikata su ba. To kenan kaga saba ma mutanen da kenan na da masu shirkan akan cewa shirkan ba kyau, amma suna zaɓin mutum ƙwarai su nemi kusanta da suke faɗa zuwa gare shi don su samu kusanta zuwa ga Allah. Amma na yanzu sa gani da fajiri da wanda ba fajiri da salihi duk sai gani ana neman kusanta zuwa gare su don shirkan su yafi na mutanen da tsanani. Abu na uku sai ne ya ce mutanen da babban abin da suka yi shirka da shi, mushrikan da kenan, shine sun yi shirka da Allah a wurin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Mutanen da sun yi shirka da Allah a wurin bauta da Allah, sai suka zo suna bauta ma wani Allah. Kenan tauhidin rububiyya, kaɗaita halitta da rayarwa da baya darwa da kuma hani, sun ba Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, amma kaɗaita ibada nan ne suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka. To amma mutane yanzu da tauhidin rububiyya da uluhiyya duka suna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka daga ciki. Domin za ka samu wasu ga sunan suna neman taimako da wasu abubuwan da bai kamata ga wani Allah, wanda ba wanda ya kamata ya ba su shi sai Allah. Sannan bayan haka kuma abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ikon su, shi ke yin su, shi ke ba da, shi ke hana su, zamanto kun suna azama wasu shi. Mutum ne za gani wasu mutane na yanzu na shirk, masu shirka, da wani abu zai abkuwa na girgizan ƙasa ko wani abu sai suke a wannan ɗabi'a ce, ko a yi ruwa sai suke a ai dalilin kaza ne aka yi ruwa, yanayin ne yasa aka yi ruwa, ai wuri kaza yanayi kaza ne, sai su manta cewa Allah subhanahu wataala shi ke da iko akan wannan. To daga jin haka shine sai malam mai kiran sunan shi Abdulnabi sai fara sanye ke gaskiya haka ne. Wallahi wanga yana nuna mana cewa lalle mutanen da mushrikan da sun fi sauƙi akan mushrikan yanzu, tunda na da sun zamanto suna yin shirka da Allah a cikin sarari ne, cikin sauƙi, ba cikin wahala ba. Na yanzu kuma da cikin wahalan da sauƙi duk suna shirka. Kuma ya tabbata lalle mutanen da suna yin shirka da Allah subhanahu wata'ala ne neman kusanta zuwa ga mutane na gari, amma yanzu da na gari da wanda ba na gari duka ana neman kusanta da su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya tabbata cewa na uku, mutanen da sun yi shirka da Allah ne a wurin kaɗaita shi wurin bauta, amma na yanzu da wurin kaɗaita shi da halitta da bauta duka mutane suna yi ma Allah subhanahu wata'ala shirka. Saboda haka Malam Abdallah sai yake wannan kasancewa kuskure ne babba wanda ya galatu fihi kathirun minan nas wa yaquluna, mutane da yawa za gani suna kuskure a cikin wannan, suna kuskure a cikin wannan abubuwa. Da ya fahimci cewa lalle Malam Abdulnabi mai kiran su kanshi sunan bawa annabi ya fara ganewa, sai ce to kasancewa wannan bayanan da na yi maka, kamar da na faɗa maka da farko, ba zan yi maka su ne dai zama to na ɓata ma da rai, dan mu san gaskiya da mu da kai duka mu yi aiki da shi. Yake mafi yawanci daga mutane wallahi sun san gaskiya, sun san wallahi wannan abin da suke yi kuskure ne, sun san wallahi wannan abin da suke yi saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ne, amma ba abin da ke hana su sai dai son duniya. To kenan duk wanda ya zamanto yana abun da ya zamanto sabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala, son duniya ke hana shi barin wannan abu ga koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya san cewa ya koma kaman ƙaruna. Duk wanda ya zamanto yana wani abu wanda ya zamanto wannan abun ya baya son barin shi, wanda baya da kyawu, don saboda kai ya rasa wannan matsayin da yake da shi, to ya san cewa ya zamanto kaman Hamana. Da wanda ya zamanto yana da wani sarauta yake wasu abubuwan da bai kamata ba, ya kamata ya san cewa na abin sabo ne na Allah, bai daina yin su ba, to da shi da Fir'auna duka sun zamanto guda ɗaya. Saboda haka a taƙaice Malam Abdallah ya nuna masa cewa to haƙiƙanin wa'annan abubuwa a taƙaice su ne Dalilan da ke sa mutane suke haɗa a cikin shirka ba tare da sun sani. Ya nuna mai a taƙaice cewa ibada Allah kaɗai kamata a yi ma, sawa'un na addu'a ne ko na neman taimako ko na neman tsari ko na neman ba da wani abu, Allah shi kaɗai kamata a yi ma shi, ko na yanka. Saboda haka cewa ka zo ka ce kai bawa ne na kaza a bauta kuma ba a yi ma wani shi sai Allah, to kenan wannan kuskure ne. Daga nan Abdulnabi ya fara ganewa, ya gane cewa lalle wannan abun kuskure ne. Za mu ji yadda hirarsu na Abdulnabi ya ƙara shi da shi da Abdallah, wanda za mu ga a ƙarshe alhamdulillah zai fahimci cewa lalle sanya wannan suna shirka ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da ku da masu kallon mu da masu sauraron mu da duk inda suke. Allah ya kare mu daga shirka, Allah ya sanya mu daga cikin wanda za su kaɗaita shi wurin bauta da kuma nisanta dukkan wani abin da zai zamanto zai kusantar da mu da shirka ko fadawa a cikin shirka. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له